نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komai ba sai don gabatar da tafsirin Qur'ani mai girma da yake zuwa daga Masjid Ibn Taymiyyah da ke gabar da mai shi a wannan anguwa na Herwa Gana a garin Gombe a kuma ƙasar Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shige mana gaba cikin abin da za mu faɗa a yau. Ba za mu je kan tasiri da muke gabatarwa ba, za mu ɗan gabatar da wata nasiha ce ga junanmu kuma mu ɗauki izina a kai. Allah ya sa mu dace. Yau dai kwanan wata 6 ga watan 1, an shiga sabuwar kalanda na musulunci. Duk alkhairin da ke ciki Allah ya game mu da shi, duk sharrin da ke ciki Allah ya kare mu. Yau 6 ga watan 1, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da yau 24 ga watan 7 miladiya shekara 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 175. Bayan wannan nasihar da muke so mu gabatar a yanzu, nasiha ce mai faɗi gaskiya. Na farko, muna so mu gabatar da nasiha ga abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya. Amana ne, dole mu yi magana a kai. Kuma kafin mu je kai, ina ba wa matasa shawari. Kowanne matashi kada ya raina sana'arsa, ya tsaya akan sana'ar da yake ta addu'a. Kai ta karanta irin su rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kar ka yadda da safe baka yi kafa 100 ba, da yamma kafa 100. Ka zo ka ne a karanta hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. In bashi ne maka yawa, ka zo ka ne zama ka ne a karanta Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Abubuwa sun cunkuse maka a rayuwa, ka rasa yadda za ka yi. Ka zanna ka yi ta tasbihin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Su irin su ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin. Yanzu lokacin da za ka yi ta karanta wa'annan addu'o'in ne. ‘Yan uwa, kowa dai an haska masa ya ga me ke faruwa a ƙasar mu Najeriya. Haka ne? Na farko laifinmu ne. An gane? Na farko laifinmu ne. Lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ake ta harkan Boko Haram da kashe-kashe, muna ta azumi, muna ta addu'a, mu yi ta fatan Allah ya kawo mana canji da kansa, sai muka ga kamar mu muka kawo canji da kanmu, muka zaɓi Baba Buhari. Haka ne? Gaskiya Buhari ya ci amanar mu. An gane? Maganan gaskiya, ya ci amanar mu. Wannan bawan Allah hatta takalmin ka sanda ya ce ka siyar don ka tura masa kuɗi a zaɓe shi. Haka ne? Mai akuya waya sai da akuyarsa ko? Mai waya ya sai da wayarsa a zaɓe shi. To mu yi questioning kanmu, za ku gane matsalar daga mu ne.
Muka sai da abubuwan, muka rinka tura katin naira 100-100 don Baba Buhari ya ci mulki ko? Da ya ci mulki, maimakon mu haɗu mu koma zuwa ga Allah mu yi ta addu'a, sai muka ga shine zai cire mu a halin da muke ciki. Yau Baba Buhari ya gama shekaransa 8, ka giya mana wani abu na ci gaba kwakwara da matasa za su amfana da shi da ya arewa. Babu. Mugu kake ji kenan. Mugu ɗan daura. Ni dai yau a addu'a ta a kansa shine Allah ya masa abun da ya mana. Muna nan muna ta lallaba shugabanni, suna ta zaluntar mu, wai ana ta dannan ka a fice me. In Baba Buhari alheri ya mana, Allah ya masa alheri. In mugunte mana kamar mulkin sa na farko ma shine sanadiyan talaucewan su, shine sanadi. Allah dai shine mai talauta mai azurtawa. Yanzu a mulkin sa shekara 8, mutanen da suka zama fakirai suka rasa gidajensu. Yanzu a wayata na batta a shago na manta. Jiya ne yake turo min bidiyo daga Zamfara, ya ce har cikin gari yanzu ake zuwa a kama mutane, a je an yi kidnapping ɗinsu. A cikin gari za a yi kidnapping ɗinka, kuma a cikin gari za a kawo kuɗi, kuma in wanda ya kawo kuɗin ma shi ma sai a kama shi. Ka duba fa Najeriya yadda muke ciki. Wai ana so a ce waɗannan da suke harkar kidnapping ɗin nan ba a san su ba ne? Akwai jirage a Najeriya fa, irin jirgi jet, akwai Concorde wanda yanzu kila an daina amfani da shi. Jirgin nan fa daga nan zuwa Bauchi yana da sensor da abubuwan da duk zai iya ganin abin da ke faruwa daga nan zuwa Bauchi. Muna da bindigar daga nan zuwa Cross za a dinga harba ta, mutanen da suke can duk za a iya kashe su. Me yasa bara ba jami'an tsaro irin wannan abun ba? Saboda yawanci masu irin wannan abun suna da benefit ne. Muna ganewa? Suna da benefit akan cutan talakawa da ake. Ai ta kashe talaka, ai ta kashe talaka. Yau jaki, jaki da ka sani, himar, donki kenan ko? Ai shi sunansa ma ko ta ina bai da daɗi. Jaki, donki, himar, baka ji ba? Shi sunansa ma ba daɗi. Kai ihunsa sanda Qur'ani ya ce waqsid fi mashik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Jaki malam. Jaki a zamanin Sayyidina Umar ya fi mutum a mulkin Buhari yanzu da mulkin Tinubu. Jaki a zamanin Sayyidina Umar ya fi su mutunci. Tunda a zamanin Sayyidina Umar jaki yayi tuntube, yana kuka yana zuba, aka tambaye shi ya ce kar ya je lahira Allah ya tambaye shi bai jaki express ba. Mu muka zaɓe su da hannunmu ko? Ka gane, idan ba mun tsaya da addu'a ba, Najeriya kullum kattin azzalume take yayewa. Yanzu ka duba, an ce za a raba wa talaka naira 8,000 8,000 ko? Kuma wannan 8,000 8,000 ɗin, abin da za ka kula, ba fa wai kowa ne ma zai samu ba, a kowanne gida ɗaya ne za a ba mutum 8,000. Yanzu an fasa shi, wai abinci za a siya. To abincin da za a siya ɗin, sau nawa aka siya abinci? Ka duba abincin corona a ciro a ba wa talakawa, haka ya zama tsutsa tsabar muguntar manyan ƙasar nan. Ya Allah, muna kai kukanmu, duk wani babba, kama daga shugaban ƙasa har kansila, inda yana da cutan zai cutar da bayinka, ya Allah, ɗayan biyu, ko ka kashe shi ko ka ɗora masa ciwon da bai warke ba har ya mutu. In dai ya nufin cutar talaka, yanzu ka san Allah, ba za ka gane yadda al'umma ake cikin babu ba a halin yanzu sai ka shiga ne. Wallahi ana cikin halin ha'ula'i. Waɗannan mutanen da muka zaɓa a rana taliya, ka ci taliya guda ɗaya, yanzu kana ci gasuwa da taliya miliyan. Banda mutuwan zuciyarmu na talakawa, wai a je wajen zaɓe ga wanda ya cancanta a zaɓa, a ɗauki taliya a baka a ce ka zaɓi mutum. Taliya nawa ne kuɗin taliya? Ɗari nawa? Na gari naira 30 ne. To yanzu ka lissafa, ku dinga hango abun fa ƴan uwa. A wannan shekara 8 ne da aka yi na Buhari aka shiga wannan masifan, to shekara 8 na gaba da zai zo fa, wanda shekara 8 ɗin ma ba su zo ba, wata 2 aka yi, ka duba yadda ake gasa mutane aya a hannu. Litan man fetur naira 640. Haka ne? Wai an ce an cire subsidy don talakawa shahara, an cire, talakawa azaba suke sha. Muna riƙe su, to mu rabu da su mu koma zuwa ga Allah. Kowa ya kama Allah, ka kama sana'a. In gaya muku gaskiya, kada kashe zuciyanka wa in baka yi aikin gwamnati ba, ba za ka rayu ba. In ji uban waye?
A duniya wanda suke fin kowa kuɗi 'yan kasuwa ne, kowa ya sani. Alhaji Aliko Dangote ma'aikacin gwamnati ne? Bill Gates ma'aikacin gwamnati ne? Rambo Sheikh ma'aikacin gwamnati ne? Ka riƙe kasuwanci kamala, in kana biyo sai ka aikin gwamnati za ka rayu, za ka mutu. Wallahi mutuwa za ka yi. Albashi a biya ka, ka biya bashi, shine kuɗin ai. Kafin watan ma ta ƙare ka cinye bashi, albashin da me da bashi. Ƙasar mu ba kenan Najeriya malam. Nan Ghana mu muka ba su wuta, Ghana da Kamaru a duk bauta angonku haka bai faru ba? Da Allah duk 'yan kamfen ina ba su mana ƙarya da wuta ba? Shi wannan shugaban ƙasan da ya sauka Lusari, wai ya ba da wuta da za a yi a Mambila, ko filin ba a share ba, yadda ka san kare ta cinye zuciyar shi. A Zamfara da ina ana kashe musulmai, ana kashe musulmai, ya je ya ga ana kashe sun ma bai je ba. Wa mu muka zaɓe shi da kuɗinmu da ƙarfinmu da magana a speaker aka zaɓe shi. To shi ya mana wannan sakayyan, wanda kuma ya cire kuɗinsa duk gwamnonin Najeriya ba wanda ba a bashi naira biliyan ba. Duk gwamnonin Najeriya ba wanda Tinubu ba shi biliyan ba. Kuna jin wannan? Don a zaɓe shi. A kawo ƙuri'an ƙarya da gaskiya. Bayan haka aka zo kuma mu talakawan a rumfan zaɓe aka zo sai a baka taliya a canja maka ra'ayi. Suna ƙara gasa mana yunwa, muna ƙara shiga yunwa. Yanzu taliya ne da aka bar guda ɗaya har yau kwana 60 ko 70, ina ga ko da sili-sili kake cin ta ta ƙare. Haka ne? Za ta ƙare. Za ta ƙosar da kai ne? Yaushe ne mu 'yan Najeriya talakawa za mu zo muna da hankali? Na ba da wani misali a baya can. Duk yawan Senate ɗin nan da reps da suke Abuja, malaman addini guda biyar na musulunci da fastoci guda biyar a addinin Kiristanci sun isa su taka musu birki a duk abin da za su yi. Amma an ƙi, ana cusa mana rabuwa da ƙyaman juna da jin haushin juna. Yau aka samu manya-manyan malamai kama daga irin a ce Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ko a samu Sheikh Balalo, a samu Sheikh Dahiru Bauchi, a samu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ko a samu Zakzaky, ba su ba ne shugabannin kungiyoyi da za a ce ba? Muna jin maganan su aiko ba haka ba ne. A addinin Kiristanci a samu wasu guda biyar su ce wannan man fetur inda ya koma 650 ba su yadda ba, in ba haka ba kaza su yi barazana, za a soke shi ko ba za a soke shi ba? Wallahi za a soke, saboda mutane ne masu mutunci, masu kima a idonmu. To bari ka ji, daga an ga alaman za su yi haka, gwamnatin ne za ta kashe su. Haka ne? Azzalumar gwamnati kake ji. Shikenan daga an ga mutum ya tashi kashewa ne a aikinsu, kaman ba za a je lahira ba. Kaman ba za a je lahira ba. Zalunci. Bayan ba an ce za a raba mutane talakawa biliyan nawa aka ce za a raba musu? Eh? Su kuma gwamnoni biliyan nawa za a raba musu? Ba ku sani ba? Har yanzu bai ishe su ba, ya Allah ka hana ya ishe su. Zalunci bai yi ba. Allah baya son azzalumi. Shikenan yanzu a Najeriya in malami ya fito yana irin wannan maganar nawa, shikenan sai a bi shi har gida a je a kama shi. Ka jima baka kama ni ba. Ka jima. Wai za a tada hankali. Akwai tashin hankalin da ya kai kirkiro Boko Haram da aka yi, muka rayu a cikinta, aka kirkiro koronan ƙarya, aka kirkiro yanzu gashi nan wasu a yankin nafas. Duk wannan ba masifa ba ne? A bar mu da zaman lafiya ma an hana mu, ga gana mana azaba da kaza, ga kaza, ga kaza, zaman lafiyan ma an ƙi a bar mu. Ba a baka wutan NEPA enough ba, ba a baka security enough ba, ba a baka ruwa enough ba. Me aka a Najeriya ta da kaka, me aka masa wanda yake jin daɗin rayuwa? Me aka maka? Tsakani fa da Allah. To kwantar da hankalinku. Cewa a je a yi zanga-zanga ko a tada hankali ba shi sunna ta karantar ba. Ka koma zuwa ga Allah. Bari in gaya muku addu'o'i guda uku a ci gaba da yin ta. Wallahi duk wani azzalimi a ƙasar nan sai Allah ya karya mana shi. Duk azzalimi.
Ka dinga yawan ta karanta Allahumma kfinihim bima shi'it, Allahumma kfinihim bima shi'it, akan duk wani azzalimi mu dinka masa wannan addu'an ganda Allah zai karya shi. Ina Goodluck Ebele Jonathan ne? Eh, ina Samudawa, ina Adawa, ina Fir'auna, ina Hamana, ina Lamarus? Duk azzalumin shugabanni ne, ina suke? Kaman ba a halicce su a duniyar nan ba. Duk zaluncin da wani zai a duniya ba zai zalunci irin na Fir'auna ba. Haka ne? Har in ka duba gara mulkin Fir'auna ma da mulkin wani. Fir'auna shi bai gana a talakawansa yunwa ba yi. Ba azaban yunwa. Kyanwa, hadisi na cikin Sahih Muslim, kyanwa wata ta rufe. Haka ne? Tara ta abinci ta mutu, annabi ya ce yar wuta ne. Yau yunwa mutane nawa yake kashewa a ƙasar nan? Wai a hakan ana so a samu security, ba a wadatar da talakawa matasa da aikin gwamnati ba? An gane? Salarin da suke zuwa su yi aikin ma an saka wani doka, in baka cika ba salarin bare shi shiga ba, kar ya shiga, ka je ka riƙe salarin. Ka yi kuɗi ka fi ƙaruna. Sai ma'aikaci ya share kwana 30 yana zuwa aikin gwamnati, kwana ɗaya da bashi lafiya bai zo ba, wai za a riƙe masa salarinsa saboda bai je yi thumbprint ba. Shi lokacin da aikin gwamnati da thumbprint ya kai wannan matsayi? Kuna jin tsoro ko a zuwa kama ku? Ofisa ku shigo, ai suna waje damu. Ku daina jin tsoro, ita gaskiya sunanta gaskiya. Yawwa. Ku tashi ku nemi sana'an yi matasa. In kuna jira wai gwamnati sai ta muku, za ku mutu da zuciyarku a mace. Gaya muku gaskiya. Mu yi ta karanta wallahu ghalibun ala amri. Wallahu ghalibun ala amri. Da kuma rabbi anni maghlubun fantasir. Ai ta kar su burbudawa waɗanda suke zalunta mu nan ganda Allah zai karya su. In sun fi ƙarfin mu, sun fi ƙarfin Allah ne? Sun fi ƙarfin Allah ne? Duk inda ka zaga kukan babu ake yanzu, haka ne ko haka ne? Ka zo da safe ka tsaya ka ga yadda da mota suke zirga-zirga, yanzu mutane da yawa su rufe motocin saboda mai babu, yayi tsada. Tsakani da Allah, duk lokacin da mai yayi tsada kuma komai zai tsada ne. Tun da aka fara mulkin dimokuraɗiyya sai ka samu an fi samun sassauci da jin daɗi a mulkin waye Yar'Adua. In ka cire shi, duk sauran nan da suka yi mulki a Najeriya duk zaluntar mu suka dinka yi. Ba wani abu da suka kawo na ci gaba. Shi wannan kan hatta addini ma bai bari ba. Wai aikin Saudi fa sanda aka cire masa subsidy, a je Saudiya ka duba tsabar dan bakin ciki. Saudiya fa sanda aka cire masa subsidy, babu abun da bai ninka kuɗinsa ba triple. Ana zuwa Saudiya ko miliyan bai kai ba. Amma yau an waye gari Saudiya kafin ka je ka kashe miliyan 3 aikin hajji. Duk wanda ya je aikin hajji a Najeriya wallahi sanda ya kashe ya kusa miliyan 3. Haka ne? Wai aikin addini ma a Najeriya wai sanda aka cire masa subsidy. Wa irin tsinannun shugabanni muke samu? Ya Allah, duk wani shugaba da yake so ya cutar da talakawanka ya takura su, ya Allah ka tsine masa. In mai shiriwa ne, Allah ya shirye shi. Ba ma addu'a, zura ido ko muke. Ba wanda ya ce maka je ka yi zanga-zanga ko ta da hankali, kana da Allah. Haka ne? To Allah kuma baya son azzalimi. Haka ne? Da nassin Qur'ani Allah baya son waye? Azzalimi. Tunda baya son azzalimi, kai ta suburbuɗa masa addu'a ya haɗu da Allah. Wallahi minti ɗaya Allah ya fushi da shi sai ya yi shekara 100 baya cikin walwala. Minti ɗaya. Yau mutane nawa wanda suna da sana'ansu a kasuwa sun koma bara? Mutane nawa? Mutane na haka muke fita mu je mu zaɓe su da rana da ruwa. Ne kuma suka ci mulki su tausaya mana, amma babu wanda za su zalunta sai mu talakawa. Ya Allah muna da kai. Da yawan sanatoci, da yawan reps da gwamnoni da sauran talakawan Najeriya, su waye za su ninka wasu sau 100? Yanzu wannan ranar man fetur inda aka samu in billions, da za a ce kowa matashi a Najeriya za a raba masa a bashi ko naira 100,000 ne, zai ishi kowa a Najeriya. Gwamnonin nan kana so ka ce Dukka gwamna a Najeriya babu wanda ba shi da miliyan 20 nashi? Babu. Akan naira 100, 100,000 suke jin bakin ciki. Tun zamanin Buhari na farko, tun Goodluck ake maganan za a yi minimum wage, haka ne? Har yau ba a yi ba a implementing ɗin shi ba. Yau ga nan sanata yana ɗiban miliyan 36 duk wata. Miliyan 36. Furnitures allowance in billions ake biyan su. Biliyan. Biliyan aka bawa guda ɗaya biliyan. Kullum sai ka kashe naira 100, sai ka yi shekara 84 za ta ƙare. Biliyan 1. Babu wanda suke da tiriliyan a Najeriya nan? Baka ji wani ya fi ma ziriliyan, alwaliyan? Babu mai awwaliyan? Ko gargaliyan? Akwai a ƙasar nan. Abun da yasa Allah ba zai bar su ba akan typhoid da malaria sai sun tafi England kashe kuɗi saboda suna cutar da talakawa. Yanzu a nan wajen wani sauro ya ce sau 50 bai malaria ba. Haka ne? Shi yasa kuma duk yawanci manyan nan da kai ganin suke zalunta mu, za ka samu sun fi kowa kamuwa da mugayen cuta, ciwon suga, hawan jini, kansa, ciwon zuciya, saboda Allah ya isan talakawa baya faɗi haka banza. Haka ne ko ba haka ba ne? Don haka ya Allah, gashi nan bai wuce wata 2 mun fara ganin kamun ludayin wannan tafiya. Mu da mun ba mu yi ta ba ma. Yawwa, ba mu yi ta ba ma da mun balle. Yawwa, kuma yanzu mu da daga hawa an yi adalci an ji daɗi, wallahi a nan za mu zo mu yi ta addu'a. Tunda ba mu yi ba ma kuma an zo ana so a cutar da mu, ya Allah ka kawo mana canji. Ka kawo mana canji ya Allah. Shine kawai mu yi ta suburbuɗa addu'a mu koma zuwa ga Allah. Amma yanzu haka wani ana nan magana sai ya ɗauko harkan siyasa ya saka a ciki. Ai gara wannan gwamnatin na gwamnati kaza. An gane? Ba a haka a rayuwa. Idan an shiga musifa komawa ake zuwa ga Allah. An kwana biyu ba a yi ruwa ba ai ko? Amma da aka ce a ji a yi roƙon ruwa, an yi ruwan ko ba a yi ba? Allah nan fa baya gyangyaɗi, baya bacci. Allah nan wadatacce ne. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Inda Allah kowa zai bashi kwatankwacin duniyan nan, kwatankwacin duniyan nan a cike da dalar Amerika. Kowa, aljanu da mutane. Dukiyar Allah in kana ganin ta ragu, in ji Allah, kaman ka ɗauki allura ne ka je ka tsoma a teku ka zare, ka kalli allurar da ruwan tekun ya ragu. Haka Allah wadatacce ne. Kar ka tsaya kana ta magana wallahi wane yana da kuɗi, inda gaske wane yana da kuɗi, kuɗin masu albarka ne. Ya kamata da ya ci shugaban ƙasa kowa a Najeriya wadata. Amma ga kuɗi ba wadata? Me amfanin kuɗin? Wa an fara mana ƙarya, wai ai su sun zo ne su yi mulki don su gyara Najeriya, ba kuɗin Najeriya za su ci ba. Yanzu daga hawa kuɗin Najeriya nawa aka ci? Ina kuɗin subsidy aka kai su? Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun kuɗin da aka tara su a wata biyu na subsidy irin wannan mulkin ba. Ina aka kai kuɗin? Ina suke? Da shi kenan da aka samu shi kenan harkan security ya gyaru a ƙasa. A Najeriya ne kaɗai fa ɗan sanda zai tare ka yana tukumanka. Who are you? Ka duba takalminsa babbar ya'yansa a waje. Wallahi tallahi sai Najeriya. Ɗan sanda. Ba a wadatar da shi da salarinsa ba. Kaga ɗan sanda ya ƙare aikin gwamnati shekara 30 ba shi da gidan kansa. A ina yake gidan haya? Na faɗa babu ɗan sandan da za a biya shi a wata naira 500,000 salari. Billahi azim, in dai ba zuciyarsa kare ya cinye ba, ya ci hanci, kuma zai tsaya yi aiki da gasken gaske. Ba a biyan shi, aikinsa risks, bindiga za a bashi, bindigan barayi tafi na 'yan sandan hukumar mu a ƙasar nan. Mun sani. Sojoji za a tura su je su kwantar da tarzoma. Eh, ka duba yadda soja ya sadaukar da rayuwarsa, shi in ma ya mutu in ma ya rayu duk ɗaya ne a wajensa. Ya shiga jeji, ya shiga ina, za a tura shi ya bi umarni, ya je shi yana harbi, bindigarsa ta naɗe haka. Soja sai a Najeriya. A wadatar da su da kayan faɗa mana, a wadatar da su da motoci mana. Ya kamata duk jami'in tsaro, mu duba jami'an tsaron da suke wasu ƙasashe mana, a kori kura suke shiga? Ba a kori kuma da mota ce a rufe mai kyau da AC ana tafiya, an wadatar da su allowance, Daga nan zuwa Kumo aka tura su a ƙasar waje, daga nan zuwa Kumo ka dawo za ka ji a misali a kuɗin Najeriya 50,000 ya shiga cikin account ɗinka. Sai a tura jami'an tsaronmu a assignment da yawa, wasu suna can a Abuja suna kwance da ƙattin tumbi. Me ya kai soja ma da ƙaton tumbi? Tsakani da Allah, me ya kai ɗan sanda da ƙaton tumbi? Me ya kai shi? Post ne. Ƙananan ne suke shan wahala, ƙasar fa haka take, wai kashin dankali ake. Yana can a Abuja yana shan AC, yana juye-juye. Tsakani da Allah adalci ake, babu inda jami'in tsaro ya halatta yayi tumbi, babu. Tukunna fesili. Sai kaga kai ba ɗan sanda ba, kai ba soja ba, ya ka haɗa gudu da shi sai ka tsere shi. Saboda kullum wai na sama ne yake danne na ƙasa. Na je har Sambisa kun sani, har Fulka, har Goza, har su ina na shiga da'awa na je. Kuma a lokacin ana kitsin Boko Haram, har yanzu an scanning hanyar ɗin. Ka je ka ga soja, wani soja yana tsaye yana kallon nan, yana duba abokanan gaba, wallahi sai fi awa bai motsi ba. A can ne ake da maza, ka je can, can ne za ka ga asali akwai soja a can. To yanzu soja alal misali a Najeriya soja, an gane, a ce bayi da gidan kansa, gwamnati ta gina masa gida na alfarma, har da AC da komi, duk wata kamar yadda ƙasashen wanda suke yi, bai san ya sayi magi ba soja, ɗan sanda bai san ya sayi magi ba. Dan Allah ƙasan nan babu wannan arzikin. Da ganganci ne fa ake bata harkar security a ƙasar nan, wallahi da ganganci ne. Duk wata 5 a bawa kowanne soja naira 200,000 ko 300, a ce wannan na uniform ne kawai malam. In ka ga soja a cikin uniform mai kyau, mai kyau, wallahi shi wa kansa. Takalmi mai kyau shi wa kansa, haka ɗan sanda. In ka zo harkar security haka fa ake rayuwa malam. To ɗan sanda da safe ya tashi, matarsa da 'ya'yansa bakwai, wataƙila matarsa ɗaya. Na koko babu a gidan, kuma yana morning duty. In ya fito ba sai ya tare kuyin a ta kai plan number ka ya yi upside down. Don plan number ya upside down ya ce a kama ka? Sai ka rayu a ƙasashen Laraba za ka gane cewa akwai bambancin abubuwa da yawa. Su ƙasashen Larabawa duk yanda za ka yi laifin ne za su hana ka su kama ka. Mu kuma saboda ba a wadatar da jami'an tsaron mu ma, Allah Allah suke kai laifin su kama ka. Idan waje no parking ne, sai jami'in tsaro ya laɓe kawai, baka gan shi ba. Kana zuwa da shegiya. Kai fa namiji ne amma ka dawo shegiya. Ofisa dan Allah kai haƙuri, wallahi yanzu na fara a caɓan nan ko naira 50 bai ba, sai ya ce maka wallahi ba abin da zai raba ku da shi, sai ya kai ka police station. Wallahi kana zaro naira 20 sai ya ce kar ka sake, shikenan ba. Fakat naira 20 ya raba ku da shi. Ka giya min ana biyan salary a wadace, duk wata ya san naira 500,000 zai shigo. Iya kama ka da laifi ko sai ya kai ka inda za a je, za a daina laifin kuma, haka ne? Haba malam. Daga nan zan tuka mota ta har in shiga Abuja. Wannan anaconda na ganta har in shiga Abuja lokacin ko Kaduna ko in ce zan je Kano. Wala in ka zo Rabbula ko motar ka za a gani ko a ganka a ce morning sa. Jami'in tsaro ba, kai fa ba jami'in tsaro an saboda motar ka. Ba za a ce ka buɗe boot ba. Yanzu in miyagun abubuwa ka ɗauka daga nan Gombe har ka kai su Kano an je an ɓoye, haka ne? Kun san me yasa? Ƙasar mu ba sai a hankali. Idan wani babba ne yake da motar, aka kama shi da wani miyagun abu, daga Abuja za a yi waya a ce a sake shi ma. Haka ne? Ƙasar tamu kenan. Ni abin da ba mu shawari, mu aje maganan da kayi APC, kayi PDP, ba ka yi Tinubu, kayi Tinubu, mu koma zuwa ga Allah mu yi ta addu'a. Wannan halin da muke ciki, mu yi ta addu'a, ba Allah bai manta da mu ba, Allah zai gyara mana al'amari. Mu yi ta addu'a. Amma ƙasar nan duk inda ke tunanin ta lalace ya wuce nan. Ya wuce me? Nan. Allah ya wuce nan. Bari buga muku wani misali da ni abun ya faru. Ba wani ba. Irin waɗannan jami'an tsaron ne muke da su, ƙasar mu za ta ci gaba. Yaro fa na bawa ya saya min AC guda 6. Tsabar na yadda da shi ya sayo AC irin Belgium din ne, ya zo ya ce min wallahi ya gama musu service. Na ce na ɗaya suka wasu shago na zo ya ajiye guda 4, na sa ya sanya wa mahaifiyata guda 1. Lokacin sa su yi a gida na ce zai sa su da kanshi, da ya zo su guda 2 ne kawai suke, biyu ba sa yi.
Kamar maganan kuɗin da ya karɓa na aiki kusan 90,000, a yi lissafin kowanne za a sayi fayil, za a yi waye-waye. Muna ganewa? Wai shi gadaransa babansa ɗan sanda ne. A sai kafin ni ma ya kai mutane sun fi 30 a layin anguwanmu da anguwanni police station. Na ce masa, amma wannan sunan ka ce a masu kyau ne, kuma kana ta yawo da hankali na sama da wata 2 ka ika zo ka ɗora su. Na tare babansa na ce masa ɗansa fa na ba shi aiki ya cinye min kuɗi kusan 90,000. Bai zo min aikin nan bai masa magana, baban masa ya share ne sama da wata bai kula ne ba. A anguwanmu na abun ya faru. Najeriya fa kenan. Na kira wani mai aikin AC yana zuwa ya ce ai injunan compression AC ma ba side ɗinsu ba ne kuma ba nasu ba ne kuma matattu ne. Sai na ce masa amma ka ce mai kyau ne? Ce wallahi masu kyau. Na ce nawa nawa za ka ɗauke su? Ya ce zai ɗauke su 15,000 a sha biyar biyar, ba 30,000 ba guda biyu. Ni kuma yana bi na 37,500. Wancan kayan aiki ne na ba shi, kuma kuɗin aikinsa da zai yi ne. Na ce to yanzu za mu yi kakara kayan da ya ce eh. In ya ɗauke su a 30,000 nawa zan cika masa? 750 ko? 7,500. Haka ne? Gani fa ga mata na wani bashi dama ya shigo, ga wani aboki na best friend, ba kusan ogano ma wannan sojan ba, har da shi duk aka yi magana aka. Na ce masa ni fa ka ganin nan ba na wani kwana, yanda ka ɓata min rai ba zan baka 7,500 ɗinka yanzu ba, sai ni ma na ɓata maka rai. Ban ɓoye ba. A sai da fita kawai sai zo police station nan na Pantami sai ɗauko min 'yan sanda. Ina zanne a shago ko sai ga 'yan sanda. Ni ga gani a police station na je sasanci ne ko cire wani ko prison. Tun da nake a duniya ba ta ɗauko min 'yan sanda ba sai a rana. Wa sai babansa ne zuga shi ya kai ni police station. Da muka je ina zuwa na ce wallahi tallahi ba za mu yi magana a nan ba, a tura mu kotu kawai. Baban da ya je a tura mu kotu sai ya bugo waya, ya yi wa ma DPO ƙarya. Wasu yi magana DPO wa a janye magana ko a rubuta statement. To bari in gaya muku ƙasar mai take. An rubuta statement sun janye ƙara, amma fa ana cewa in biya beli naira 10,000 na uban me. Kuma a police station ne a inda muke zanne a sama can gashi an rubuta da turanci. Haka ne Najeriya. A saman mu can ga ita an rubuta ba beli 10,000. Haka ne belin kaina a daren. In ya san wata bai san wata ba. Mun san manya daidai gwargwado a ƙasar nan. Na tafi police headquarter na giya wani a can wanda muke hulɗa da shi, babba ne, ya kira DPO ya ce yanzu na zo wajen DPO, aka kira baban, a sai baban har ya zunzure da shi da ya zo ya tsaya gaban ɗan kawai, dole sai an ci mutunci na. Kai ne da gaskiya a ƙasar mu, kai ne za a juya kamar baka da gaskiya. Na mero DPO abin da ya faru, sai Allah ranar da rikicin ya faru na ce za mu tura mu kotu, amma ya ce wai ya kira ka kace a kashe magana. Ya ce ni kaga yayi ƙarya. DPO ya karyata shi, ya ce shi bai san ma maganan ba. Na ce kawai daga nan waje abin da za mu yi labai kawai ni mu tafi kotu kawai. Mun banci magana? To yanzu muna da irin waɗannan 'yan sandan da suke ɗaure 'ya'yansu gindi. In ɗansa ya laifi ko ina ɗan ya je, tarbiyya ce. Kana ɗan sanda kai ba DPO ba ma, ba komai ba, da kaɗan fa bi kurtu a 'yan sandan ma. Shi ga daras kaga wasu na amfani da uniform don su da wasu anguwa. Ba haka ba ne. Cewa da ake yi ɗan sanda abokin kowa, ya kamata ɗan sanda ya zama haka ne. Amma yau wasu daga cikin 'yan sanda sun ɓata aikin 'yan sanda, har ka ji mutum ya ce maka ai ni ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ɗan sanda ba ruwana da shi. Haka ne? Saboda wai mai su ne iyayen sharri. Har ana giya maka wannan sunan kana ɗauka? Duk da gura-gurbi ne wasu ne yake shafan wasu, ba za a ce dukansu haka suke ba. To muna da irin wannan jami'an tsaron a 'yan sanda, shine ƙasar mu za ta ci gaba. Tsakani da Allah. Wasan da aka dawo gida, wai ai an ga magana za ta zama wani abu, ai kaji wai ai to ai za a kirkiro ta magana da babu ita. Na ga za su ɓata min lokacin kai kuɗin naka nawa ne? Ba 7,500 ba? Haka ne? Suka murƙa magana wai sai na biya 23,500. Na irga na ba bisa nan ce gashi. Saboda kar ka manta daga cewa maganan kotu ma, ni ba ma kotun nan sauran bayan da wani lokacin, a sai har sun je sun kawo sammacin kotu. Kuma duk baban ne yake ɗaure masa gindi yaro.
A hakan ne za a ce ɗan sanda ya zama abokin kowa a ƙasar mun nan? To mu gyara. Ni dai shawarin da na ba mu shine mu koma mu yi ta addu'o'in da na faɗa ɗin nan. Mu yi ta addu'o'i. Sai abin da ya shafi harkar malanta a social media. Kwanakin bayana ba mu shawari, akwai wani yaro da ake ce masa ɗan jahannama, ina ƙara maimaitawa. Idan ka hau TikTok ka gan shi, kar ka yi magana. Wallahi contract ne na Yahudawa. Iya mutanen da suke cece kuce da shi a TikTok, iya kuɗin da ake biyan shi dalan American ake biyan shi. Ai sai an kula shi ne zai yaɗa magana tashi ba. In ba kula shi ba zai turo TikTok yayi ta hauka ya ta magana, wai saurare shi? Babu. Yanzu babu wani fitina a duniya da ake ji da ita irin fitinan wannan yaro ɗan jahannama. Sai ka kawo ta a duniya yana ciki. Amma daga mutane wani ana ƙoƙarin fahimtar da shi. Wanda mai yahdi lahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Duk wanda Allah ya shirye da shi shine shirye, duk wanda Allah ya batar da shi kai ba za ka iya shirye da shi ba. To ka sani iya maganganun da yake da mintuna da ake da shi a TikTok na cece kuce, wallahi iya kuɗin da Yahudawa suke biyan shi in dala. Kuma daga nan, daga ƙasar da yake, in ma a Najeriya yake ka sani ko ma ina yake, Yahudawa ne suke sponsoring ɗinsa ya je irin wannan karatun ya dawo. Baka jin har hadisi yake zuwa cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim? To me in baka yarda da shi ba, me na kafa hujja da shi? An gane? Mutum ya fito ya ce Allah mugu ne, ya ce manzon Allah yaudaran mu yake yi, ya ce Qur'ani ƙarya ne, yana raye a ban ƙasa har ana kula shi. Ka rabu da shi, duniya kaɗai ta ishe shi. Na gaba, ina ƙara magana dangane abin da ya shafi wasu maganganu suke ta trending a social media na malamai. Wani malami zai faɗi daidai 100 in yi kuskure guda ɗaya, saboda wannan dama yana cikin ƙungiyar shaidan, wannan kuskure ɗin zai ta yaɗawa a duniya har sai jami'an tsaro sun zo sun kama wannan malami. Haka yake faruwa. An gane? Wannan abun ya faru da ni kwanakin baya, ba ku manta ba, akan kitsin Hassan Zabura da ya ɗora ni hoto akan wani na'ura akan hotona. Abun fa ya faru wata 7 da faruwa da baya. A siyasa don na ce kar a zaɓi Tinubu aka dinka trending da wannan hoton a duniya. Ai kaza kaza ne. Wani daga cikin magana wai daga America da Ingila ma a kira shi akan wannan hoton. Wai ina da shi a shagona. In gaskiya ake kai musulmin gaskiya ne, in ja'akum fasiqun bi naba'in, mai Allah ya ce? To an ce akwai injin a wajena, ai sai a turo wakilai ko a sace ne akan sun zo kamar zan musu aiki, sai su kama ni da shi ko ba wanda aka turo ko takarda a minti 30 na receiving takarda guda uku. Ɗaya a Ministry of Health suna nema na ƙarfe 2 ma su kan zo su. Na biyu police headquarter, na uku civil defense. Sai na zo na yi defending wannan mai mashin da wata 3 energy loan machine ne fa ake magana, ba wai mashin na CT scan ba. Ai kun san case ɗin lokacin aka yi ta yi, aka yi ta yi. Na share wata ina kai kawo akan wannan magana. Duk fa harkan siyasa ne, ba ta da maganan ba sai yanzu. Kuma Allah shine Allah ya tabbatar mu da cewa ni ne mai gaskiya, su ba su da gaskiya. Ai ta Allah ba ta su ba, siyasa ne ba. To in muna bari irin wannan harkan siyasan, ku duba alal misali Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ko da maganan da ya faɗa a ko wani abu, ko kana da wani abu da shi tsakaninka da shi, maganan gaskiya guda ɗaya ne. Idan ana kama irin su ana kai su prison ana musu irin wannan walakancin, kai da kake jin daɗi gobe akan ka zai faɗo. Wallahi akan ka zai faɗo. Ko a wanne ƙungiya kake, ya kamata in ana maganan ilimi kada jahilai su shiga ciki. Sai fa ka duba kamar irin Malam Idris Abdullahi, sai a turo wani kurtun ɗan sanda ko kawaidi ba zai iya karantawa ba, ko ya sa masa ankwa za a je a tafi da shi. Wannan a idon duniya waɗanda ba mu ba me suke kalla mana malamai? Akwai wani fasto da kaga ana mishi haka a Najeriya? Sai malaman mu na addini ko sai mu yi shiru don yana da wani gibi. Alal misali, ai ba annabi ba ne, zai iya yin dare, zai iya yin me, zai iya kuskure. Nan Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, magana yayi cewa shagare zai dora, aka zo aka kashe shi. Duk Najeriya hankali ya tashi, za a yi mataki, za a ɗauki, an ɗauka? Ana shiru. Mana Albanin Zaria daga karatu ya taso na Sahih Bukhari da matarsa da ɗansa, Haka aka zo aka yi firing ɗinsu, aka buɗe musu wuta suka mutu. Ka taɓa ga an buɗe wani fasto wuta a Najeriya? Wa suka buɗe masa wuta? Wallahi duk wanda suka yi kisan nan musulmai ne. Da haka ake cin mutuncin malamanmu na addini. Ni na rantse da Allah, malami ba a ɗariƙa yake ba ko a me yake, inda sunansa malami, ko da ƙwayar zarra ba na goyon bayan a ci mutuncin shi. Ko da ƙwayar zarra ba na goyon bayan a ci mutuncin shi. Saboda in kana ganin kai kana dariya an ci mutuncin shi ko an kama shi DSS ko me, wata rana kai za a kama. Me riban malamin da ya haddace littafin Allah Qur'ani akan wani sabanin fahimta, wai a ce an zo an kama shi har an kulle shi, yayi sati an ƙara kama shi na biyu? Wallahi siyasa ne, wallahi siyasa ce. In ka ji haushi oho, ba yanda ka iya da ni, illa iya kawai ni ma ka turo ka ce aje a kama ni. To wanda suka fi mu, Annabi Yusuf ma watan sana a kurkuku. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ko babba dai ka ce a turo a kashe ni, to kai ma kar ka mutu. Haka ne, kar ka mutu shine kawai. Idan malamai su suna zafi irin haka akan taba malamai da ake ba, kar ka damu da ƙungiya ba, wallahi wata na kai za a taba, wallahi wata na kai za a kama akan abin da bai taka ya karya ba. Kar ka yi dariya don kana izala an je an ci mutuncin malamin ɗariƙa. Kar ka yi dariya. Idan masifa ta samu ɗan uwanka, ka masa addu'a Allah ya cire shi a ciki. Ai da izala da ɗariƙa da waye da waye, ai duk wannan fahimta ce. Fahimta ta ce haka, fahimtar ka ce haka, fatan mu shiga aljanna ne. Yau kana iya tuna malamai masu da'awa masu sai cewa qala Allahu qala Rasul akan gaskiya a ƙasar nan, mutum nawa aka kashe, wanne irin mataki aka ɗauka? Ka duba wani fa soja ba musulmi ba ne ya kashe mana malamin mu na sunna a Najeriya nan da motarsa. Wani mataki aka ɗauka? Wani mataki aka ɗauka? To haka za a yi ta ayya akramakallahu wani an kashe shi an yanka kaza, shikenan fa aje a jana'izansa. Wa musulmi masu haƙuri ne, ba a cizon mu'mini a rami ɗaya sau uku. Yau a nan masallacinmu na mai akwai babban malami daga Kumo, in ba ku manta ba, ya zo ya gama ta'alim zai tafi daga Gombe zuwa Kumo aka kashe shi. Har yanzu me ake? Ba wani mataki. Inda fasto ƙungiyar duniya ta Kiristoci sai ta zo ta saka an ɗauki mataki a ƙasar nan. Haka ne? Mu ba mu da ƙungiyoyi ne? Ba mu da ƙungiyoyi ne? Ko ƙarfi ne ba su da shi? Ƙungiyar kan ta fi ƙungiyar Izala ƙarfi a Najeriya? Ko ta fi ƙungiyar ɗariƙa? In wance da awa bushe da awarsa, haka ne? Amma mu musulmai daily kawo kan TikTok ko Facebook za ka samu wani malami ya ba da fatawa, wani yana kafurta shi, wani da'awarsa ma ta ƙare ko a ba da labarin malamai. Ka zo karantar da suna irin karantar su Sheikh Jafar, an wuce wajen. Ai har Sheikh mutum idan aka zo maganan abin da ya shafi campaign, ba abin da ba za su giya mana za su mana ba. Me suke yi? To wallahi wallahi mu shiga taitaye mu, shiga taitaye mu. Duk Qur'ani babu inda Allah ba da umarnin rabuwa, babu wajen. Yace wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Saboda Allah ya san illa na fakshi, illan fakshi. Yanzu ga shi nake wa'azin nan, wani ya sani cewa ni dan izala ne. A izalan ma yanzu haka ni sakataren izala ne, izalan ma kuma na Kaduna. An gane? Yawa, ya sani. Amma yanzu magana nake komin gaskiyanta, in shi yana izalan Jos ne, ko aya ka ja, ɗazu abun ya faru, ina live TikTok, ko aya ka ja zai iya hawa ya ce ƙarya ne, ya fi manta aya ka ja saboda baƙin ciki da hasada. Ya fa san aya ka ja. Idan fasto zai fito ya yi ƙarya da gaskiya cikin da'awarsa, ba za ka taɓa Kirista ya hau ya ce abin da ya faɗa ƙarya ne ba, za ka taɓa gani ba. Addininsu ya fi namu ne? Mu ne fa muke da garanti. Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam wa man yabti ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min khasirin. Amma da munafurci Da hasada da ƙeta da gulma da baƙin ciki da annamimanci duk ya ƙare a cikin musulmai. Ko ka san ba a samun munafiki a cikin addinin Kiristanci? Ai da nafsin Qur'ani shi Kirista ba munafiki ba ne, ko shi Kirista ne. A ina ake samun munafiki? A cikin musulmai. Haka ne? Haba yan uwa. Gashi nan Allah ya ce wa annabi, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa ghuluz. Munafikan a cikin kafirai suke ne? A cikin mu ne. Don haka idan za mu dawo mu haɗa kanmu a matsayin mu na musulmai da ake cewa Muslim Muslim ticket. Muslim Muslim ticket. Haka ne? In za mu dawo mu yi shi da gaske, Muslim Muslim ticket ne. In za mu dawo mu yi shi da gaske. In ba za mu yi shi ba to kowa da yake ta cewa ƙungiyarsa ne kullu hizbin ma ladayhim farihun, to ba za mu taɓa samun nasara ba kuma. Muna ganewa? Yawwa, muna ganewa. Wanda suka fara fitowa suka ce ai Muslim Muslim ticket din su suka fara fitowa suna kuka da gwamnati. Haka ne? Ai Allah shi Allah ne. Allah ba shi Allah ne. Idan ka ɓoye abin da in kul in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. In ka ɓoye wani abu a zuciyarka kana magana saboda kaza da kaza, Allah ya sani. Mu mun san me yasa lokacin muka ce a zaɓi Atiku, mun san me yasa muka faɗi haka. Ba wai don haka ba za ta faru ba ne. Sai aka ce a Muslim Muslim ticket, Atiku arne ne? Arne ne? To Allah ya sa Muslim Muslim ticket din maganganun da aka fara yanzu malamai ya miƙe a Muslim Muslim ticket din. Ai wallahi tallahi wanda ba mu ma dariya za su fara mana. Ba gashi sun ce Muslim Muslim ticket ba, haka ne? Dariya za su mana. Ai Allah ya saka wa Sheikh Malam Isa Ali Pantami da alkhairi. Tun tale-tale ne a baya can duniya aka yi irin minista irinsa wallahi. Yanzu duk duniya ba minista irin shi. In ka ji haushi kar ka yi bacci yau. Yau da Malam Isa Ali Pantami bai tsaya yi aikin kujerarsa ba, da an shiga tara sau tara. Haka ne? Na farko minista ne duk ta'alim ɗinsa ba wanda ya ajiye. Yana yi. Kuma musulmai da wanda ba musulmai duk ya musu. Ya yi ko bai ba? Ya yi. Da sai a ce yanzu gashi nan, gashi nan malamin kuma yin tafsirin gashi irin zaluntan kaza kaza da ke. To waɗanda ba mu ba ma Yahudawa daga ƙasashen waje suna zuwa su ba Malam Isa Ali award. Haka ne? Award. To don haka Tinubu da mai sunan mataimakin nashi ne ma kashi ba. Tunda musulunci da ita kuka taka rawa aka yi musulunci, wallahi ba APC ba ne ya zaɓe su ba. Wallahi ta faɗan Sheikh Sani Yahaya Jingir, wallahi ba jam'iyyar APC ce ta zaɓe su ba. Musulman nan dai su ne suka zaɓe su. Don haka su fidda musulunci a kunya. Man fetur nan da wasu watanni a ji ya dawo lita ɗaya naira 150, ya ma yi tsada ko? Tun da wancan kakan namu kamar har kuka yi, wallahi man fetur an sayar muku da shi naira 45, an cuce ku mutanen Najeriya. Ka ji fa wani kukan munafurci. Haka ne? Amma bai sauka ba sanda man fetur ya kai 300 da nawa? 199. Najeriya kenan. Allah ya sa mu dace. Ayi haƙuri mun ja lokaci. Inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Inda muka yi dai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a kira sallah insha Allah sai mu shiga sallah. Ina ladan?